Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu raro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif Baffa ke fatan kun wani lafiya cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa tattalin arzikin Amurka ya ragu a watannin farko na gwamnatin shugaba Trump bayan ci gaban da aka samu daga mutumin da ya gada. Wutar daji sakamakon tsananin zafi da iska kusa da birnin Kudus ta janyo soke galibin tarukan da aka tsara yi domin bikin zagayowar ranar da Isra'ila ta sami 'yancin kai. A Najeriya, masana tsaro sun bayyana cewa akwai haɗarin gaske dangane da dawowar mayaƙan Boko Haram da ISWAP a wasu sassan ƙasar, lamarin da suka ce zai iya jefa ƙasar cikin ƙaruwar mummuna hare-hare mafi zafi.
A da idan suka kama mutum sukan kashe ne, ko kuma su ce ba za su yi yarjejeniya da kowa ba sai gwamnati, ko kuma su riƙe wannan mutumin a matsayin bawa. Kuma yanzu da suka fito suka fara ɗaukan alhakin hare-hare irin waɗannan, wannan yake nuna cewa za su iya gaba da gaba da gwamnati kuma za su kwana lafiya.
To yayin da aka samu ɓullar burbushin wani nau'in cutar shan inna wato polio a jihar Kano, masana lafiya sun bayyana hanyoyin daƙile yaɗuwarta.
To ya kamata dai a ƙara ƙaimi wajen zaƙulo yaran da ba a yi musu allura ko guda ɗaya ba. Idan aka gaggano waɗannan yara aka samu aka nasarar yi musu allurar rigakafi, dukkan cututtukan za a kawar da su nan ba da daɗewa ba.
To za kuma ku ji gargaɗin da mahukunta a Saudiya suka yi na ɗaukar tsauraran matakai kan mutanen da suka yi yunkurin gudanar da aikin haji ba tare da cikakken izini ba. Amma kafin na sai Nabeela Mukhtar Uba ta karanto mana labaran duniya.
Tattalin arzikin Amurka ya ragu karon farko cikin shekaru 3, lamarin da ya yi daidai da watannin farko-farko na mulkin Shugaba Trump. Arzikin da ƙasar ke samarwa ya faɗi zuwa ƙasa da kashi 1 cikin 100 a tsokin watanni ukun zuwa watan Maris. Masu sharhi sun alakanta lamarin ga manufofin tattalin arziki da Mr. Trump ya bijiro da su.
The latest GDP figures highlight the growing danger of
A cewar wakiliyar BBC, alkalman na baya-bayan nan sun nuna karuwar barazanar fadawa cikin yanayi na taɓarɓarewar tattalin arziki. Da yake magana a wani taro na majalisar zartaswa a fadar White House, Mr. Trump ya zargi mutumin da ya gada Joe Biden, inda ya dage cewa sam koma bayan tattalin arzikin ba shi da nasaba da haraje-harajen da ya kakaba wa ƙasashe. Ukraine ta ce a shirye take ta sa hannu kan yarjejeniyar ma'adanai da zuba jari da Amurka, kuma hakan na iya faruwa nan kusa. Prime Minister Denis Shmyhal ya ce mataimakinsa yana hanyar zuwa Washington yayin da ake ƙara tattaunawa kan batun. Zuwa yanzu babu wani bayani daga ɓangaren Amurka, sai dai akwai rahotanni da ke nuna cewa an ɗan samu rashin jituwa.
Ukraine hopes the deal will improve relations with the US.
Wakilin BBC ya ce Ukraine na fatan yarjejeniyar za ta inganta alakarta da Amurka, ƙasar da take jagorantar yunkurin ganin an cimma yarjejeniyar zaman lafiya a yaƙin Ukraine da Rasha. Yunkurin sa hannu kan yarjejeniyar a baya ya ci tura sakamakon wata tattaunawa da bata wanye kalau ba tsakanin Donald Trump da Volodymyr Zelensky a fadar White House. Wutar daji sakamakon tsananin zafi da iska a kusa da birnin Kudus ta janyo soke galibin tarukan da aka tsara yi domin bikin zagayowar ranar da Isra'ila ta sami 'yancin kai. Ministan tsaron ƙasar Israel Katz ya ayyana yanayin a matsayin lamari mai buƙatar ɗaukin gaggawa. An aika tawagar jami'an kashe gobara fiye da 100 da kuma sojoji domin tunkarar wutar dajin. An kuma buƙaci taimakon ƙasashen duniya. A Masar mai maƙwabtaka, guguwa mai tafi da kora ta janyo rufe makarantu da wuraren shaƙatawa na bakin teku. To labaran na zuwa ne daga nan BBC. Hukumomin Amurka sun yi biyayya ga umarnin kotu inda suka saki ɗalibi ɗan Falastinu da jami'an shigar je suka a farkon watan nan. Mohsen Mahdawi ɗaya ne daga cikin ɗalibai masu fafutukar nuna goyon baya ga Falastinawa da gwamnatin Trump ta yi ƙoƙarin ta sakeyar su ƙarƙashin wata doka da tun asali aka yi amfani da ita wajen korar 'yan gurguzu. Lauyoyin ɗalibin na Jami'ar Columbia sun zargi gwamnati da tsare shi a matsayin ramuwar gayya kan fafutukar da yake. Sun bayyana ikirarin hukumomi kan ɗalibin a matsayin mara tushe bare makama kuma abin kunya ga kundin tsarin mulkin Amurka. Kakakin jam'iyyar BJP mai mulki a India ta ce ba za a kawar da yiwuwar ɗaukar matakin soji kan Pakistan ba daidai lokacin da ake ci gaba da zaman ɗarɗar tsakanin ƙasashen biyu.
Sakamakon mummunan harin da aka kai kan 'yan yawon buɗe ido a yankin Kashmir cikin makon jiya. Shazia Ilmi ta ce an ɗauki matakai da dama kuma Prime Minister Narendra Modi ya baiwa dakarun ƙasar damar ɗaukar mataki. A ɗazu ne Mr. Modi ya gudanar da manyan taruka da masu ruwa da tsaki na gwamnatinsa.
Indian government has been accusing Pakistan of supporting the separatist rebels in the Kashmir region.
Wakilin BBC ya ce India ta daɗe tana zargin Pakistan da goyon bayan 'yan aware a yankin Kashmir, zargin da Islamabad ta musanta.
And
Mutum 26 dai aka kashe a mummunan harin na Kashmir. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Nabeela Mukhtar Uba. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Kuma kamar yadda watakila wasu suka ji a cikin labaran duniya, tattalin arzikin Amurka ya ragu a watannin farko na gwamnatin shugaba Trump bayan cigaban da aka samu daga mutumin da ya gada. Ma'aunin cigaban ƙasar ya faɗi zuwa ƙasa da kashi 1% a watannin farko na shekarar da muke ciki. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Wata wakiliyar BBC ta ce tattalin arzikin ya ragu ne sakamakon shigo da kayayyaki domin tarawa da wasu 'yan kasuwa suka yi saboda harajin Shugaba Trump. Ta ƙara da cewa da wannan da kuma raguwa a kuɗaɗen da mutane ke kashewa wajen sayen kayayyaki na nuni ga ƙaruwar haɗarin faɗawa matsin tattalin arziki. Da yake magana a taron Majalisar Ministoci, Mr. Trump ya ɗaura laifin kan wanda ya gabace shi, wato tsohon shugaban Amurka Joe Biden.
You probably saw some numbers today. And I have to start off by saying that's Biden. That's not Trump, because we came in on January, these are quarterly numbers.
Wataƙila kun ga waɗansu alƙaluma a yau. Zan soma da faɗa muku cewa laifin Biden ne ba Donald Trump ba.
And we came in and I was very against everything that Biden was doing in terms of the economy, destroying our country.
Saboda mun kama aiki ne a watan Janairu, kuma waɗannan alƙaluma ne na rubu'in shekara. Lokacin da muka hau mulki, na yi matuƙar adawa da duk wani mataki da Biden ke yi da ya shafi tattalin arziki wanda ya lalata mana ƙasa.
But we took over his mess in so many different ways, against everything that Biden was doing in terms of the economy, destroying our country.
Amma muna magance matsalolin da ya janyo mana ta hanyoyi da dama.
But we took over his mess in so many different ways.
Shugaba Trump ya ce raguwar alƙaluman tattalin arzikin ba su da alaƙa da haraji. Trump ya ce harajin da ya sanya zai ƙarfafa wa masu sayen kayayyaki a cikin Amurka ci gaba da sayen kayayyakin da ake sarrafawa a ƙasar da kuma ƙara kuɗaɗen harajin da ake samu, kuma ya kai ga ƙarin masu zuba hannun jari a ƙasar. Ya kuma yi iƙirarin cewa mayaudara da baƙin haure sun daɗe suna cutar Amurka. Sai dai masana na cewa harajin da Trump ya ɗaura wa maƙwabta Canada da Mexico shi ne babban dalilin koma bayan tattalin arzikin ƙasar a watanni ukun farkon wannan shekara. Duk da ikirarin da Trump ya yi, alƙaluma sun nuna cewa a watanni ukun ƙarshe na gwamnatin Joe Biden, tattalin arziki ya ƙaru da kashi 2.4. Asusun Bayar da Lamuni na Duniya (IMF) na ganin cewa akwai yiwuwar samun matsin tattalin arziki a Amurka a 2025 saboda haraje-haraje.
A gaida Aisha Aliyu Jafar. Yanzu kuma sai Najeriya, inda masana lamuran tsaro a ƙasar suka bayyana dawowar mayaƙan Boko Haram da ISWAP a matsayin babbar barazana da za ta iya jefa Najeriya cikin dabaibayin karuwar hare-hare mafi muni. Hakan na faruwa ne bayan da ƙungiyar ISWAP mai ikirarin jihadi a shiyar arewa maso gabas ta fitar da sanarwar cewar ita ce ke da alhakin kai wani mummunan hari a wato harin bam a garin Ran na jihar Borno wanda ya kashe akalla mutum 26. A baya bayan nan dai mayaƙan na ISWAP na ƙara matsakaimi inda suka kai munanan hare-hare ga fararen hula da sojoji, abin da ake gani yana nuna irin ƙarfin da take da shi a kwanan nan. Rahoton Zubairu Ahmad.
Ƙungiyar ta ISWAP dai ta bayyana ɗaukar alhakin kai harin a shafinta na Telegram, abinda ke alamta karsashin da take nuna tana da shi a baya-bayan nan tun daga harin bam da wata mota ta taka a ranar Litinin a garin Ran mai maƙwabtaka da Jamhuriyar Kamaru. Barista Audu Bulama Bukarti masanin tsaro ne a Najeriya, ya bayyana haɗarin dawowar mayaƙan na ISWAP da Boko Haram musamman a shiyar arewa maso gabas.
Ita ƙungiyar yanzu ta matsa ƙaimi wajen amfani da dabarun zamani wajen kai har-haren nasu da kuma tattara bayanai. Misali, sukan yi amfani da jirage marasa matuƙa, sukan yi amfani da ƙirƙirarriyar basira wajen shirya hare-haren su ko kuma gyara bidiyon da suke fitarwa. Haka kuma yanzu sun matsa wajen dasa bama-bamai na gefen titunan nan. A misali, kaga a Sabon Gari sun kai hari kan sansanin sojoji, sun kai hari a Izge, sun kai hari a Gwaneri a nan jihar Yobe da dai sauran gurare da suke kai irin wannan hare-hare. Wannan yake nuna cewa dama can sun ƙara ƙarfin, amma kuma yanzu da suka fito suka fara ɗaukan alhakin hare-hare irin waɗannan, wannan yake nuna cewa za su iya gaba da gaba da gwamnati kuma za su kwana lafiya.
Ƙungiyar ta ISWAP dai na sake dawowa ne lokacin da ake ganin an fara samun lafawar hare-haren mayaƙan a shirin arewa maso gabas. Masanin ya bayyana dalilan faruwar hakan.
Ita gwamnati ta fara janye manya-manyan makaman sojoji daga arewa ta gabas, kuma wannan babban kuskure ne. Gwamnatin kanta za ta tabbatar da cewa an kada mage ne ba a yanka ta ba. A da idan suka kama mutum sukan kashe ne ko kuma su ce ba za su yi yarjejeniya da kowa ba sai gwamnati, ko kuma su riƙe wannan mutumin a matsayin bawa. To a yanzu sun koma yarjejeniya suke da iyalai kamar yadda 'yan bindiga arewa ta yamma suke. A bara kawai sun tara kuɗi ya kai naira biliyan 1. Akwai masanan da suke rahoton cewa akwai masu ba da shawaran ISIS na wajen yaƙin soja da aka turo nan arewa ta gabas ɗin, waɗanda yanzu haka suna nan suna taimaka 'yan ISWAP ɗin da shawara da kuma yaƙin tare.
Najeriya ta kwashe shekaru tana fuskantar da baibayi na nau'ukan hare-haren ta'addanci barkatai da suka haɗa da na 'yan fashin daji da Lakurawa a arewa maso yamma da Mahamuda a kwanan nan a shirin arewa ta tsakiya, ga kuma ISWAP da Boko Haram a shirin arewa maso gabas. Barista Audu Bulama Bukarti ya ce tashin hankalin zai wuce na da idan gwamnati ta yi sako-sako da lamarin.
To akwai babbar barazana a ce ƙungiyar Boko Haram ta dawo da ƙarfinta. Idan gwamnati ba ta yi kamar tana yi ba, to bala'in sai ya wuce na da. Dubban mutane za su iya rasa rayukansu, tattalin arzikinmu zai durƙushe kamar yadda muka gani a baya. Matakan da ya kamata ita gwamnati ta ɗauka idan gaskiya ne cewa sun fara janye manyan makaman sojoji daga arewa ta gabas, lalle su daina. Don a gaskiya tsakani da Allah, tun da aka fara yaƙi da Boko Haram akwai dazukan da sojojin Najeriya ba su taɓa shiga sun kai wa Boko Haram hari ba. Su kuma 'yan Boko Haram suna nan a dazukan nan na Lake Chad da kuma wasu ɓangaren Sambisa ɓuya suke, su ne suke kawo hari ana ƙoƙarin tarewa. Lalle ne a ƙarfafa tsaronmu na iyakoki domin a tabbatar da cewa ba su ci gaba da shigo da makamai da sauran kayan aika-aikansu ba. Gwamnati ta yi amfani da dabarun zamani ta hana su amfani da suke da intanet mai ƙarfi da kuma sauran fasahar zamani domin tattara bayanai da kuma kai hare-hare.
Ƙungiyoyin Boko Haram da ISWAP sun kwashe kusan shekaru 15 suna kai farmaki ga jama'a da sojojin Najeriya, musamman a arewa maso gabas, inda suka kashe akalla mutum 40,000 tare da raba fiye da miliyan 2 da mahallansu. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna dai jihar ta Borno, arewacin Arewa maso gabashin Najeriya, inda gwamnatin jihar ta ce ta yi nasarar mai da al'ummar Malam Fatori gidajensu waɗanda rikicin Boko Haram ya raba da gidajen, duk da fargabar tsaro da ake nunawa sakamakon sabbin hare-haren Boko Haram. Gwamnatin ta ce kimanin mutum 8,000 ta mayar garin bayan gina gidaje kimanin 1,000, kamar yadda kwamishinan yaɗa labaran jihar Farfesa Usman Tar ya yi wa Awal Janyau ƙarin bayani.
Akalla dai mutane kamar 25,000 ne suka samu matsuguni a Nijar tun da 'yan Boko Haram suka kawo hari a Malam Fatori da Abadam Local Government da garuruwa kamar 10 haka. To gwamnati ta ɗauki mataki ta mai da gidaje 1,000 a yanzu haka, kimanin mutane 8,000. Kuma alhamdulillahi komai yana tafiya daidai. Kafin mutanen su shigo sai da gwamnati ta ɗauka matakai game da ruwa, asibiti da tsaro da al'amarin gidaje dai na tsugunawa na farko kafin gwamnati ta gina gidaje na dindindin. To halin da muke ciki kenan yanzu haka ina Malam Fatori, muna nan muna aikin nan tare da membobin kwamiti na mai da Malam Fatori. Kuma mun kawo mutane 8,000 a kimanin gidaje 1,000 kenan.
Yanzu wasu za su ce irin yadda ake fargabar matsalar Boko Haram dawowarsu, hakan ba zai zama ƙalubale ba? Wani tanadi gwamnati ta yi na mayar da su?
Ai sai da mun zauna da sojoji, mun zauna mun yi bincike, mun duba a hatsarin matsalan Boko Haram, mun tantance kuma mun gamsu cewa matsalan nan babu damuwa, insha Allah mutane mu za su koma. Sojoji sun ba mu tabbacin cewa idan mun maida mutane babu damuwa, su sun ɗauki matakai dai iya gwargwado saboda su tsare jama'a mu idan sun shigo.
To kamar yanzu menene mataki na gaba, misali bayan sun koma akwai wani abu da gwamnati za ta ba su misali na ɗorawa kan rayuwarsu?
Ai kafin su koma sai da gwamnati ta yi tanadin abinci. Kowane gida an ba shi shinkafa buhu ɗaya, namiji ko dai head of household kenan, shugaban gida, an ba shi ko an ba ta 100,000. Mata wanda suke sun kasance matan aure an ba su 50,000 50,000.
Kuma nan da ba da daɗewa gwamnati za ta kawo kayan gona su tsirrai da taki da sauransu da injin na famfo na noman rani. So abun sai a hankali a hankali ake yi, kuma mutane suna jin daɗi gaskiya.
To kamar yanzu menene za a yi gaba? Akwai wasu ne da za a sake tsugunawa koko an tsaya kan Malam Fatori ɗin?
To yanzu dai 1,000 nan su tsuguna mu gani tukuna, sai gwamnati ta ɗauki wani shawara kuma ko za a kawo su. Amma yanzu ai sai an ga ya gudun ruwa tukuna.
Farfesa Usman Tar kenan, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Borno. To yanzu ƙarfe 9 ne saura kwata a Najeriya da makwabciyar ta jamhuriyar Nijar, 8 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Aisha Sharifov ba ki gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za ku ji koken da ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan Arewa ta yi kan yadda gwamnatin shugaba Tinubu ta mayar da yankin saniyar ware, musamman wajen rabon mukamai. Amma kafin nan bari mu je Mali, inda shugaban mulkin sojin ƙasar Janar Assimi Goita ya samu goyon bayan manyan 'yan siyasar ƙasar yayin da ake shirin ayyana shi a matsayin shugaban ƙasar da zai yi mulki na shekaru 5 masu zuwa. Janar Goita mai shekaru 41, wanda ya juyi mulki sau biyu, ya kasance a matsayin shugaban riƙon ƙwarya bayan juyin mulki na ƙarshe da ya yi a shekarar 2021. Ga Abdullahi Bello Diginza da ƙarin bayani.
A lokacin da aka ayyana shi a matsayin shugaban riƙon ƙwarya a shekarar 2021, Janar Goita ya yi alkawarin gudanar da zaɓuka bayan shekara guda. Sai dai ya yi amai ya lashe, inda ya zuwa yanzu shekara 3 bayan alkawarin da ya yi ba a kai ga gudanar da zaɓen ba. Wani taron ƙasa da gwamnatin ta shirya wanda manyan jam'iyyun adawa suka ƙauracewa ya ba da shawarar naɗa Janar Goita a matsayin shugaban ƙasa har zuwa shekarar 2030. Har yanzu dai bai ce komai ba kan wannan batu, amma ana kallon ƙaddamar da taron a matsayin wani yunkuri na halasta yunkurinsa na ci gaba da kasancewa a kan karagar mulki. Taron ya kuma bayar da shawarar dakatar da duk wani abu da ya shafi zaɓe har sai an samu zaman lafiya a ƙasar. A yau Laraba, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi Allah wadai da abin da ta bayyana a matsayin shawarwari na rusa dukkan jam'iyyun siyasa a Mali. Ba dai tabbatar da cewa taron ya bayar da shawarar rushe duka jam'iyyun siyasar ƙasar ba ne, ko kuma zai shafi waɗanda ba su cika waɗansu sharuɗa kaɗai ba ne. Janar Goita ya fara yin juyin mulki ne a watan Agustan 2020, inda ya hamɓarar da gwamnatin Ibrahim Boubacar Keita bayan wata gagarumar zanga-zangar adawa da gwamnatinsa kan yadda take tafiyar da yaƙin da take yi da ƙungiyoyin masu ikirarin jihadi. Janar Goita ya miƙa mulki ga gwamnatin riƙon ƙwarya wadda za ta sa ido kan batun miƙa mulki ga farar hula cikin watanni 18. To amma a watan Mayun 2021 ya sake dawowa tare da hamɓarar da gwamnatin riƙon ƙwaryar, inda ya bayyana cewa bai gamsu da yadda take tafiyar da al'amuran gwamnati ba.
A gaida Abdullahi Bello Diginza. To idan muka sake koma Najeriya, ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan Arewa, wato Arewa Consultative Forum, ta sake kokawa kan yadda ta ce gwamnatin shugaba Tinubu ta mayar da yankin saniyar ware, wato musamman wajen rabon mukamai. A wani taro da shugabannin ƙungiyar suka gudanar yau a Kaduna, shugabannin ACF ɗin sun kuma buƙaci gwamnatin ƙasar ta ƙara ƙaimi wajen magance ƙalubalen tsaro da yankin ke fama da shi. Malam Murtala Aliyu shi ne sakatare janar na ƙungiyar, ya kuma shaida wa Yusuf Tijjani ta wayar tarho wasu daga cikin muhimman batutuwan da suka tattauna a taron na yau.
To an zauna an tattauna, an ga cewa lalle lalle kamar irin haɓɓasawa da kuma gudunmawa da 'yan arewa suka ba ma gwamnati wajen ƙuri'a da sauransu. Sai ga ba a yi ma arewan adalci ba, kamar wajen mukaman ayyuka da sauransu waɗanda ba wato na dole ba, kamar ba wanda a ce dole sai wakilcin jiha jiha kamar na ministoci ba. Sai zama cewa dukan abin da ya zo na arewa sai ga ana ɗan kaɗan kaɗan. To shine aka ce to bari lalle lalle a tunatar da gwamnati a yanzu aka raba, yanzu aka yi rabi. Saboda haka yanzu ana tsammanin za a daidaita al'amura, in ba haka ba ana kamar lalle lalle ba adalci ba.
Akwai wani kiyasi ne da kuke da shi da ya tabbatar da cewa lallai akwai wannan zargi da ake na rashin adalci da wasu?
A wannan ai abu ne da yana nan a ko'ina, jama'a sun sani. Mukamai da aka rarraba da kuma duk wani mukami ya taso sai a kai wani sashe guda na ƙasar arewa, sai dai su ji labari da sauransu. Wurin da aka cire ɗan arewa sai a sa ɗan wani sashi daban, balle sashen kudu maso yamma. To shine wanda muke cewa lalle lalle gwamnati ta farga da wannan, in ba sani ba ne take yi to ta farga, in kuma da gangan ne take yi to akwai matsala.
Kamar za a iya cewa kenan a kungiyance kun dawo daga rakiyar wannan gwamnatin?
A'a, ba za a ce haka ba, ai ba za a ɗebe ƙauna ba, yanzu aka yi rabi ba ko ba ƙarasa rabin ba tukuna. Amma dai ai a tuntuɓa ne a su gane cewa lalle lalle muna ganin su kuma muna jin su.
Kasancewar gabanin ma wannan gwamnatin ta kama aiki.
Akwai kundi da wannan ƙungiya taku ta gabatarwa shi ainihin shugaban ƙasa a lokacin cewa ga bukatun da kuke da shi a arewacin Najeriya da kuke son a cimma. A iya fahimtar ku, ya zuwa yanzu an cimma kashi nawa kenan na waɗannan bukatu da kuka gabatar a wancan lokacin?
Gaskiya ba a motsa ba, don dama idan muke tsammani ya kamata a ce tun tashin farko ya zama ɗauki wannan matakai. To amma gaskiya magana shine har yanzu ba mu ga motsa daga inda ake ba.
Baya ga an karar da gwamnatin da kuke yi, akwai wani mataki da kuke tunanin shirin ɗauka misali a ƙungiyance?
To ai dama mu aikin mu dama shine mu fargar da mutane kuma mu tuntuɓi jami'an da ya kamata. Za mu faɗa wa gwamnoninmu, za mu faɗa wa 'yan majalisunmu, kuma shi kansa shugaban ƙasa za mu nemi ganin sa, in bai yiwu za mu aika masa cewa ga yadda al'amura suke, kuma muna zuba ido mu ga an samu canji.
Akwai batun da aka yi na cewa kun tattauna batun da ya shafi harkar tsaro a arewacin Najeriya. Takamamme wani matsayi kuka ɗauka akan wannan al'amari?
Akwai kwamiti guda biyu da suka ba da rahotonsu. Kwamiti na tsaro wanda yau suka gabatar da nasu rahoton an karɓa, za a aika ma gwamnoni kuma za a aika ma jami'ai kamar shugaban mai ba wa shugaban ƙasa shawara kan tsaro da sauransu, faɗi ga iya gudunmuwarmu da sauransu.
Kan sha'anin tsaron nan, ko akwai shawarar da kuka gabatar misali cewa ku a tunaninku haka ya kamata a ɗauka domin yadda al'amuran tsaron ke sake taɓarɓarewa a wasu yankuna na arewacin Najeriya?
Lallai mun yi maganar cewa lallai gwamnati sake salo. Gaskiya yadda aka ɗauki matakan yanzu ba a samu nasara ba, ba kuma ga alamun nasara ba, kuma abubuwa suna da barbarewa. Kuma akwai shawarwari na musamman da aka ba wa gwamnati a cikin rahoton.
Malam Murtala Aliyu, sakatare janar na ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan Arewa a Najeriya kenan. To a jihar Kano, hukumomin lafiya sun bayyana cewa suna ci gaba da aikin rigakafi a sassan jihar sakamakon bullar burbushin wani nau'in cutar shan inna wato polio wanda ake samu a ba haya da kuma gurɓataccen ruwa. A baya bayan nan asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF wanda ke da ofishi a jihar Kano ya tabbatar da bullar cutar, inda ya shawarci hukumomi su ƙara ƙaimi wajen yi wa yara allurar rigakafi tare da shawartar iyaye su ba da haɗin kai. Daga kanan ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Ma'aikatar Lafiya ta Jihar Kano ta tabbatar da ɓullar sabon nau'in ƙwayar cutar shan innan wato foliyo. Kwamishinan ma'aikatar Dr. Abubakar Labaran Yusuf ya ce ba wai ainihin cutar foliyo ba ce, wani burbushin cutar ne ya ɓulla, amma ya ce suna aiki tuƙuru don kakkaɓe ta.
Burbushin polio da ake fama da ita yanzu a jihohi 18 a Najeriya, ciki har da jihar Kano. Ba wai nau'in wild polio virus da duniya ta ba wa Najeriya certificate cewa ta kawar da ita ba ita ba ce. Wannan burbushi ne ake gani, wato wani nau'i ne na ita cutar polio din wadda ake ganin ta a jikin dan adam da kuma dagwalo dagwalo, ba haya ba haya da magudanan ruwa, wanda ake environmental samples, wanda shi yana nuna alamar cewa wani a cikin al'umma ya kamu da cutar, tunda ba daga sama ake zubuta kamar ruwa ba.
Na tuntuɓi Farfesa Isa Sadiq Abubakar, wani ƙwararren likita a Najeriya, don jin abin da ya kamata hukumomi da jama'a su yi don kada cutar ta yi tasiri.
Duk da dai ana samun ci gaba sosai wajen yi wa yara allurar rigakafi domin shawo kan wannan cuta ta shan innan da kuma sauran cututtuka. To ya kamata dai a ƙara ƙaimi wajen zaƙulo yaran da ba a yi musu allura ko guda ɗaya ba. Waɗannan yaran su ne suke nema su zama barazana ga wannan yaƙi na yaƙi da cututtuka waɗanda allurar rigakafi ke yaƙar su. Idan aka gaggano waɗannan yara wanda ba a musu ba, wanda ake kira zero dose, aka samu aka yi nasarar yi musu allurar rigakafi, to dukkan cututtukan nan za a kawar da su nan ba da daɗewa ba.
Dr. Abubakar Labaran, kwamishinan ma'aikatar lafiya na Kano, ya ce a kowane mako suna tura jami'ansu sassan jihar Kano suna ɗiban ruwan kwata da sauran datti suna yin gwaje-gwaje, inda ya ce kawo yanzu sun tabbatar da ɓullar burbushin cutar poliyon a ƙananan hukumomi uku, ciki har da Nasarawa da Warawa. Amma ya ce suna aiwatar da aikin rigakafi a dukkanin ƙananan hukumomin jihar.
Wannan nau'i na ita wannan cutar polio sabuwa ce katakau, shi ne abin tsoron, ba a san yaya za ta kasance ba, shi sa ba ma san a yi sakaci a ƙyale a ce ai ba wancan bace da ake cewa wild, a tsala mata ido sai ta zo ta fara kasa da yara sannan a ce an farga. Shi sa Muke kira ga iyaye da su tabbatar cewa duk wani yaro da ake da shi dan shekara 1 zuwa shekara 5, lallai lallai an bashi wannan rigakafi, domin wannan rigakafi da za a yi a bana guda huɗu ne kawai. Idan aka sake ba a yi ba, kaga za mu yi, mun yi wannan wata na huɗu, April, za mu yi watan May, wato watan gobe. To daga nan kuma fa sai ina jin wajen August, September, ko ma September, October. So kaga kar a sake a zama da wani yaro ba a masa ba, a ce ai watan gobe a yi masa.
Rahotanni na cewa jihohin Kano da Katsina da kuma Jigawa na daga cikin wuraren da aka fi samun ƙaruwar masu ɗauke da burbushin cutar, inda dubban yara ba sa samun allurar rigakafin cutar, musamman a yankunan da ke da wuyar shiga. Cutar dai ta fi kama yara 'yan ƙasa da shekara 5, inda take haddasa zazzaɓi da ciwon maƙoshi da gaɓoɓi, kuma wasu daga cikinsu suna samun shanyewar jiki. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Ma'aikatar harkokin cikin gida ta ƙasar Saudiya ta sanar da ɗaukar tsauraran matakai kan mutanen da suka yi yunkurin gudanar da aikin hajji ba tare da cikakken izini ba da kuma waɗanda ke taimakawa wajen keta wannan dokar. Ma'aikatar da ta sanar da cewa za ta fara aiwatar da matakan ne daga farkon watan Zulƙida har zuwa ranar 14 ga watan Zulhijja. Karotin Ibrahim Yusuf Muhammad.
A ƙarƙashin sabbin dokokin, mutanen da aka kama suna gudanarwa ko kuma yunkurin gudanar da aikin hajji ba tare da sahihin izini ba za su fuskanci tarar kuɗi har riyal ɗin Saudiya 20,000. Wannan hukuncin kuma ya shafi duk wasu masu nau'in biza na ziyara da suka shiga ko kuma suka zauna a Makka da sauran wuraren ibada a lokacin aikin hajjin ba tare da izini ba. Matakan da sun fi tsauri ne kan waɗanda ke taimakawa masu keta dokokin, inda duk wanda aka samu da laifin ɗaukar nauyin bizar duk wani wanda ya keta dokokin aikin hajjin zai fuskanci tarar riyal ɗin Saudiya 100,000. Haka zalika, hukuncin ya shafi waɗanda ke jigilar masu laifin ko ba su matsuguni ko kuma taimaka musu da wurin zama a Makka da sauran wuraren ibada. Wannan ya haɗa da masu ba su masauki a otal-otal da gidaje da matsugunai masu zaman kansu ko kuma wuraren da aka keɓe don ajiye mahajjata. Bugu da ƙari, za kuma a kori duk wanda aka samu da laifi tare da kuma haramta musu sake shiga ƙasar na tsawon shekara 10. Ma'aikatar ta jaddada cewa waɗannan matakai za su tabbatar da tsaro da kuma ingancin tsare-tsaren aikin hajjin bana. Ta kuma yi kira ga dukkan 'yan ƙasa da mazauna da masu ziyara da su bi ƙa'idojin aikin hajjin domin kaucewa fuskantar fushin hukuma.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad. To yanzu haka ana can ana buga wasan kusa da na ƙarshe a gasar Champions League tsakanin Barcelona da kuma Inter Milan. Kuma a halin yanzu an tafi hutun rabin lokaci ana ci 2-2. To domin jin wasu ƙarin labaran wasannin ga Muhammad Abdu.
Amad Diallo da Matthijs de Ligt sun yi atisaye kwana ɗaya tsakani da Manchester United za ta kara da Athletic Bilbao a Europa League. Ƙungiyar da Ruben Amorim ke jan ragama na shirin zuwa Spaniya wasan farko zagayen dab da ƙarshe da za su fafata gobe Alhamis. Amma ba tabbas ko za ta je da su Bilbao ɗin. Rabon da Diallo ta kalera tun cikin watan Fabrairu sakamakon rauni, shi kuwa de Ligt na jinya tun bayan wata ɗaya wanda bai wa United kara shida ba dukkan fafatawa. An soke jan katin da aka biyo ɗan wasan Bournemouth Evanilson, wanda aka yi shirin dakatar da shi wasa uku sakamakon korar shi da aka yi a karawa da Manchester United. An baiwa ɗan ƙwallon mai shekara 25 jan kati a wasan da suka tashi kunnen doki 1-1 da United ranar Lada gasar Premier. Sakamakon ketar da yawa Noussair Mazraoui daga farko aka ba shi katin gargaɗi, sai biyar ta ce laifin na jan kati ne. Evanilson, wanda ya ci ƙwallo 11 wasa 31 a dukkan karawa a bana, da ba zai buga wasan Arsenal da Aston Villa da kuma Manchester City ba. Burma, wadda take mataki na 10 teburin Premier League, za ta ziyarci Arsenal a ƙarshen mako. Jannik Sinner na dab da kowa buga gasar ƙwallon tennis bayan dakatar da shi wata 3 bisa laifin shan abubuwan ƙara kuzarin wasanni. Hukumar hana sha da amfani da abubuwan ƙara kuzarin wasa ta duniya WADA ce ta yanke masa hukuncin a cikin watan Fabrairu. An yi mamaki da Novak Djokovic ya janye daga gasar Italian Open da aka shirya ta taburza a watan gobe, in ji tsohon fitaccen ɗan wasan tennis Jim Courier. Ɗan ƙasar Sabiya bai samu lashe gasar tennis ba ta kan tabo a kakan nan kuma baya kan ganiya, wanda aka yi waje da shi a zagayen farko a Masters da aka yi a Monte Carlo da ta birnin Madrid a watan nan. Bar na karkare da ƙwallon gwab, inda Rory McIlroy zai shiga gasar Scottish Open da za a yi Renaissance Club, a shirye-shiryen da yake ko zai taka rawar gani a Open Championship da za a kara a Ireland ta Arewa a kakan nan. McIlroy ne ya zama zakara wasannin 2023 a gasar.
A gaida Muhammad Abdu. Masu sauraro, idan kuka leƙa shafinmu na bbchausa.com mun wallafa muku labarai. Babban labarin ma shafin na cewa sauye-sauye biyar da INEC ke son a yi a dokokin zaɓen Najeriya. Sannan kuma akwai labarin da muka wallafa da ke cewa daga ina mutane masu shan jini suka samu asali.
Sai kuma waɗanne abubuwa Donald Trump ya yi a kwanaki 100 na farkon mulkinsa, sai ku leƙa domin ku ga irin waɗannan abubuwa. To duka duka ƙarshen shirin kenan wanda Ibrahim Yusuf Muhammad ya shirya, Fatau Muhammad ya haɗa mana sauti. Aisha Sharif Baffa nake cewa mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.